Ta ce ku ce kun zo kun ishi yan fim, yan fim, yan iska, yan fim, yan iska. Akwai wata mace da ake dannewa dole? Babu wadda ake turmushewa dole. Duk wanda kuka ga an taba, to ita ta je. Yauwa, babu dalilin da zai sa ki baro iyayenki, ki haɗo jakanki, ki fito, kuma ki ce ba za a taɓa wannan gu ba. Ƙarya kike yi. Eh, ƙarya kike. Yauwa, in haka kuke so, ku koma gidan iyayenku. Amma ni ban ga laifin yan fim ba. Yauwa, ni ta wani ɓangaren wallahi bana ganin laifin maza. Duk wanda aka bashi wannan guri ko aka yi wa sarere zai iya kai hannu. Yauwa, ku ɗin ma masu kafe waya kuna ta wani kaza kaza kaza, yan iska, yan waye. Yauwa, akwai na kirki, amma dai wallahi azim yanzu yan iskan ma sun fi yawa, na kirkin kaɗan ne a ciki. So babu wanda zai ga wannan baɗashe baɗashe ya ce wai ya kau da kai, sai wanda Allah ya tsare. So mata sun fi maza laifi 100%. Duk macen da kaga namiji yayi wani abu da ita, ita ta yadda. Yauwa, ita ta bankaɗe. Don haka ni dan an taɓa, wallahi ban ga laifi ba. Ehe, a shawarta duk macen da ta banzatar da kanta, ku yi ta taɓawa. E, shawara ta ni kenan, ku yi ta taɓawa daga nan har ina na. Uban waye ce ki fito? Kin zauna a gidan ubanki, wani zai bi ki ya danne ki ne? Ba wanda zai taɓa ki a gidan ubanki. Ma kun zo kun ishi yan fim. Ni ba fim nake ba, yau ba goyon bayan su nake ba, amma ni ban ga dalilin da mace za ta zo ta banzatar da kanta kuma ta ce wai ɗa namiji ba zai latsa ta ba. So za su latsa ne, ai ne muku wannan magana tun kwanaki, za su latsa ne. Idan kin ki, sai a ce gwada ki ake, in kuma kin yadda, za a ɗiba. Yauwa, don haka mu mata.